Bismillahirrahmanirrahim. Na fi ƙarfinta. Babi na 13. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda bai tashi mayar da ita gida ba sai da ya ga ƙarfe 3, lokacin yunwa ta ci ta cinye ta. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ranta duk ya gama ɓaci da wannan mulkin mallakar. Tana kallo ya fito, fuskarsa fresh, da alama wanka ya fito. Ita ɗin ma watsa mata kallo yayi. Tashi malama, ki je ki wanka, ban san ƙazanta. Ba za ki shiga min mota ba sai kin yi wanka. Tun safe har ƙarfe 3. Maraice fuska ta yi, idanunta yana shirin kawo ƙwalla, ta ce, "Don Allah ya Imran, ka bari idan na je gida zan yi." Ya girgiza kai. Ba zan iya ba, kusan 7 hours rabanki da wanka. Sannan ki shigar min mota. Yi sauri, I have something to do. Kina wasting time ɗina. Miƙewa ta yi bisa tilas ta shige cikin ɗakin don yin wanka. Suna fakin ya watso mata kallo. Kada ki manta da alƙawarinmu, idan kuma kin ƙi ki shirya karɓar haƙƙinki na aure. Dan in dai na ganki a gidana, na san kin zaɓi zama cikakkiyar housewife. Ta daga kanta kawai ta fice daga motar cikin azama. Imran ya bi ta da murmushin mugunta. Ko ba komai ya san yau ya kaɗar da hajjin mamma. Tana shiga gida ta tarar da sa a main falo na gida. Bisa tilas ta durƙusa ta gaishe su. Ko ba komai dole ne ta bi umarnin mamma. Sai dai ko kallo ba ta ishe su ba. Har da masu harara da zabga tsaki. Tana ji Hamida ta ce, "Shegiya mai siffar jinnu." Girgiza kai ta yi a zuciyarta ta ce, "Za mu haɗu wallahi kafin ki tafi." Ba kowa a falon mamma. Hakan ya sa ta yi saurin shigewa bedroom ɗinta. Sai dai tuni mamma ta ji motsin ƙofar ta. Hakan ya sa ta fito da sauri har tana yi kamar za ta faɗi. A bakin gado ta tarar da Shattu tana zaune ta zabga uban tagumi. Idanunta ya ɗan kaɗa, alamar yunwa da bacci ne a cikinsu. Sai dai ita mamma tuni ta yi wa hakan wata fassara ta daban. Da sauri ta dafa tana zama a gefen ta ce, "Shattu, ba abin da ya miki, ko ya yi miki wani abu?" Girgiza kai ta yi, hawaye yana zubowa a idonta. Ta rungume mamma. Hankalin mamma idan ya yi dubu ya tashi. Ta dinga salati tana tafa hannu. Tashi mu je mu gani a toilet. Shattu ta riƙe hannunta tana girgiza kai. Mamma, ba komai, ni dai dan Allah bana son auren. Yanzu bana son na tare fulus mamma. Kuka take sosai, hankalin mamma ya tashi. Saboda bata taɓa ganin Shattu a wannan halin ba. Kin tabbatar ba abin da ya miki? Sai daga kai kawai tana ci gaba da share hawaye. Mamma ta girgiza kai, to me yasa ba kya son ki tare? Kuka ta sake saki kafin ta ce, "Mamma, bana son na haihu yanzu. Ya ce kuma idan na bari na tare yanzu sai ya buɗe min duk da wani sirri na aure." Mamma ta saka salati kafin ta ce, "Amma Imran ya iya tsiya. Bai dai yi miki komai ba bayan hakan ko?" Shattu ta daga kai, shikenan, ki bar ni da shi. Ai ba ke kaɗai za ki tare ba, da Dada zan haɗa ku. Kuma ɗaki ɗaya za ku dinga kwana. Ki rabu da shi, tsokanar ki yake, ba abin da zai iya yi miki. Yanzu ki tashi ki je ki ci abinci, ko kin ci? Tana share hawayenta ta ce, "Ban ci ba tun breakfast." Mamma ta miƙe tana cewa, "Okay, maza ki ce ki ci abinci. Ni ma kasuwa zan je yanzu, zan dawo." Daga haka ta fice, ita kuwa Shattu kwanciya ta yi idanunta a lumshe. Tana tariyo moments ɗin da ya gabata. Gaba ɗaya jikinta ƙamshin turarensa yake, duk da ta yi wanka. Ƙamshin da take masifar so, don haka ta kasa cire kayan. Babu wani gyaran jiki da aka yi mata. Duk da Dada tana ta magana gyaran jikin. Mamma kuwa ta ce ba yanzu ba, tunda yanzu ba zaman aure za ta je yi ba. Ita kuwa Dada da kanta ta ba mai gadi kuɗi ya je kasuwa ya siyo mata kayan magunguna. Ta ce suna tarewa za ta fara banka mata. Masifa take tana ƙarawa, ni ban ga dalilin wannan tsiya ba. A ce wai auren da aka yi ba yanzu miji zai tare da matarsa ba. To ba da ni za a yi wannan shirmen ba. Imran gani yayi kawai ana ta shiga da kaya nan gani na faɗa. Bugun toki. Ɓangaren amarya ya fara ɗaukan harami kamar a ƙasashen ƙetare. Ransa ya gama ɓaci, ya tabbatar Shattu bata ji jan kunnen da ya mata ba kenan. Ƙarshe don takaici ficewa ya bar gidan. Zuciyar shi a hasale. Musamman ganin yadda Shahida ta hasala, sai kuka take masa. Kashegarin ranar Mamma ta shirya walima gagaruma. A kuma ranar aka yi kamun amarya Shattu. An ci an sha an kuma yi wa'azi, sannan Mamma ta sa aka yi saukar Alƙur'ani. Da niyyar Allah ya ba su zaman lafiya ya sanya albarka a auren. Ango dai ko gidan bai zo ba. Mutane da dama walimar ta burge su.
Har suka gaza shiru suke faɗan dama haka ake yi kowane aure. Dama haka ake yi a rage bidi'a don samun albarkar aure. Tsirarrun mutane ne suke faɗar haka, yayin da majority abin bai burge su ba, musamman dangin Dada da suke taɓe baki suke faɗa. Iya yi ne da son a sani, ita kuma nuna wa mutane wai ita mai tsoron Allah ce. Bata ce komai ba duk da zancen ya je har kunnen ta ce. Allah ne kaɗai ya san zuciyar bayinsa, don haka sam surutun jama'a baya damunta. Rabuwar Mamma da Shattu abu ne da ya girgiza zuciyarka in dai kana wajen. Shattu kuka take kamar ranta zai fita, musamman idan ta tuna alƙawarin Imran na aikata mata irin abin da aka yi wa 'yar gidan mai gari. Matuƙar bata saka Mamma ta janye auren ba. Hakan ne ya sake tunzura zuciyar Shattu take kuka kamar za ta mutu. Mamma ma kukan take tana ji kamar ta saka Imran ya saki Shattu. Tausayinta yana sake tsarga mata. Ta rungume ta sosai a jikinta tana raɗa mata kalamai masu daɗi wanda duk uwa ta gari ya kamata ta gaya wa ɗiyarta yayin sallamar aure. Tabbas rabuwa da gida abu ne mai ciwo Shattu, sai dai fatan dacewa a gidan aure. Haka tana ji tana gani aka raba ta da jikin Mamma. Su Anty Nana suka ja ta jikinsu. Kamar yadda ake a al'adance, dole sai an kai ka wajen dangin miji. Ita ma Shattu aka dangana ta da nata dangin miji. Sai dai ba wanda ya musu karɓa ta mutunci, musamman Hajja da ta ce ma ba za ta karɓi amana ba. Hakanan cikin yaranta ba ta amince wani ya karɓa ba. Ta ƙara da cewa ai ita 'yar gata ce, sai a miƙa ta gurin uwar mijinta kuma uwar riƙonta. Me zai dame ta? Ba wanda ya tanka su kamar yadda Hajiya Mama ta roƙe su kada su yi abin da za a tafi da su a baki. Gefe guda kuwa Imran yana can zaune a fat ɗinsa, yana kallon Shahida da ta bi ta ɗane masa a jiki, tana kukan shagwaɓa. Zuciyarsa ta fara tunzura da rashin haƙurinta. A zafafe ya janye jikinsa cikin kaurara murya ya ce, "Wai Shahida, ya kike so na yi ne? For goodness sake, na ce miki ni ma ba a san raina aka yi auren nan ba, ba kuma a san raina ta tare ba. Ki bar ni mana ki ga hukuncin da zan ɗauka." Cikin muryar kuka ta ce, "To kada ka kula ta please." Tsaki ya ja yana zabga mata harara. "In kula ta in ce mata me? Wannan yarinyar ƙarama? Kada ki sa wa zuciyarki ma banzan tunanin nan. Ki bar ni, na san yadda zan ɓullo wa lamarin." Shahida ta shafa gemunsa tana murmushi, hankalinta kam yanzu ya kwanta. Duk bugun da dangin amarya suka yi a ɓangaren uwar gida ba a buɗe ba. Hakan ya sa aka sada ta da nata ɓangaren, ko ba komai dai sun fita haƙƙinta. Masha Allah, aljannar duniya, haka kowa yake cewa idan ya shiga fat ɗin Shattun Mamma. Ya yi matuƙar kyau iya kyau. Falo ƙarami daga farko da bedroom ɗaya da suka ji Turkish furniture. Sai kuma ka shiga wani babban falo shi ma mai ɗauke da royal furnitures, complete set da dining set duk iri ɗaya, golden and milk color. Curtains ɗin falo da kujerun iri ɗaya. Ga manyan Turkish carpet malala a kowane kusurwa. Bedroom ɗin irin kayan falo ɗin ne. Da alama haka suka zo a set. Sai kicin shi ma babba ne sosai da store a cikinsa. Komai na kicin ɗin black and white ne. Hatta tiles da wall tile da cabinet ɗin. Kai su Mamma sun yi ƙoƙari. Sai dai mu ce Allah ya ƙara zumunci. Yadda ƙasa yake haka sama yake. Sai dai shi sama bedroom uku ne da kuma terrace a saman gidan. Saman ma ya sha Turkish furniture da royal furniture. Adon blue and golden. Ɗayan falon kuma black and white. Ko makaho ya shafa ya san fat ɗin Shattu ya fi na Shahida komai da komai. Babu ma haɗi. Duk 'yan kai amarya suka watse, ya rage daga Dada 'yar zaman ɗaki sai Shattu. Babu abin da ya dame ta, tana zaune tana ƙarewa ɗakin kallo. Wani farin ciki yana ratsa ta. A zuciyarta tana tunanin wai ita dai Shattu. Shattun ƙauye, Shattu mai idon mujiya ta ƙauyensu. Ita ce Allah ya yi wa gatan da alheri haka. Kuka ɗaya take na rabuwa da Mamma da kuma tunanin kada Imran ya yi mata irin abin da aka yi wa 'yar gidan mai gari. Da ba abin da zai dame ta. Dada tun tana mitar rashin shigowar ango har ta gaji ta fara gyangyaɗi. Ita kuwa Shattu ba abin da ya dame ta. Ya shekara ma bai shigo ba matsalarsa ce. Ta shige haɗaɗɗen toilet ɗinta ta yi wanka ta yi brush. Sannan ta fito ta yi shirin bacci. Dama ta yi sallarta. Ta kwanta a gefen da Dada take kwance a gadon. Cikin bacci ta ji Dada ta ɗaka mata duka. "Ke tashi lusarar banza. La ilaha illallahu, me zan gani haka? Don ubanki ina mijin naki kika zo nan kika baje kina bacci?"
Ko kazar baki je kin karɓo ba? Shatu dai ranta ɓaci take kallon da ta ce, "Dan Allah ki ƙyale ni na yi bacci na. Wallahi kuwa ba dai a nan ba. Ba za ki saka mu kwana mala'iku suna tsine mana ba. Maza tashi mu je, shi kuma in ji dalilinsa na ƙin zuwa siyan baki. Ko kuma kazar yake mana baƙin cikin mace." Shatu ta miƙe tana zura hijabinta. Murya a cunkushe ta ce, "Ni fa ina da test. Kuma mamma ta ce kada na sake na shiga ɗakinsa." Dada ta zuba mata rindo. Mamma na ce ba mamma ba. Mammo na ce ba mamma ba. Ki ji min ja'irar yarinya. Ita mamma za ta cece ki a kabari idan ana jibgarki, wuce mu je. Dole ta bi ta suka fita babban falon da zai sada su da ɓangarensa, kamar yadda Anta Hafsa ta nuna mata. Da hannu ta nuna Dada ƙofar, murya na rawa ta ce, "Ga ƙofar nan, sai ki buga ya baki kazar mu je mu kwanta." Dada kuwa ta hau bugu. Cikin bacci ya ji bugun yayi yawa, da ƙyar ya janye shi da take bacci peacefully. Ba tare da tunanin satar kwana suka yi ba. Ya fito yana kallon agogo, ƙarfe 2:45. Ya ware ido yana tunanin waye da tsohon daren nan. Yana buɗewa idon sai sauka akan ta ita da Dada. Fuska a ɗaure ce, "Lafiya?" Dada ta masa kallon sheƙiƙi kafin ta furta, "Lafiya tana gidan uban manga. Tun da nan ban ga ana zaman lafiyar ba. Ba ma wannan ba, me kake nufi da ka bar mu muke bacci sheƙeƙe? Kamar shi aka kawo mu miko siyan baki baka zo ba. Balle ka ja amarya ku tafi turakakka." Fuska ya ɗaure sosai yana kallon Shatu ya ce, "Ba yanzu na shirya karɓar aurenta ba. Duk sanda na shirya zan zo siyan baki, yanzu dai ku tafi dan Allah." Dada Salati ta saka tana faɗin, "Ni jikar Fadimatu, wallahi Dija dai bata yi sa'a haifo ka ba. Wallahi shashasha ta haifa. Idan banda dolo, waye zai zubar da wannan indiyar dajin ya kama mai siffar Turawa? Mace a ƙanjame. To ai shikenan, ke wuce mu je. Shi yasa me za a yi da auren cushe?" Fuska a ɗaure Shatu ta ce, "Ai sai da na ce miki kar mu zo kika ƙi. Ki wuce na ce mu je, ai wallahi yayi da 'yar halal. Mun ɗiba uban Dija ya wulaƙanta ba ni ba. Da na haifi kakansa, shi kuma ya haifi uban Dija. Ita kuma ta haifo mana jaraba." Bai yi magana ba ya mayar da ƙofa ya rufe yana jin zuciyarsa na sake tsanar auren. Alamar aikin su Zainab ya fara ci. Suna komawa ɗaki Shatu ta saka masifa tana jin filo za ta mayar da kai ta kwanta. Dada ta kwaɗa mata duka ta sha sha sha. "Wannan mijin naki sai kin dage masa da addu'a. Da alama mutanen nan ɓoye sun shafe shi. Ni ma nan yau ba zan rantsa ba. Yadda ya wulaƙanta mu ɗin nan, alfarman manzo sai ya zo yana binki." Shatu miƙewa ta yi ta shige toilet ɗin don ta tuna nasihun mamma har da sallar dare da ta ce ta riƙe ta gamgam, ita ce makamin kare dangi. Da sassafe wayar mamma ce ta tashe shi. Lokacin bai fi 30 minutes da komawa barci ba. Idonsa a rufe ya jawo wayar haɗi da sata a kunnensa. Cikin muryar bacci ya ce, "Hello." Mamma ta ce, "Kana ji na? Shatu shirya ka kai ta school kada ta yi late." Daga haka ta kashe. Imran ya miƙe zaune yana dafe kansa. A ransa ya ce, "Kai, oh my God. Wannan Shattu, wannan Shattu, wallahi mamma ko don haka dole na koma Turkey. Gurin harkar kamfani na, dama can na fi wayo. Ba sai an ganni ba, balle a ɗora min wannan hidimar Shattu." Shaida ta miƙe tana kallon sa. Kafin ta yi tsaki ta furta, "Wai lafiya na ji kana ta magana kai kaɗai?" Miƙewa ya fice yana ce mata, "I'm coming." Yana murda ƙofar bedroom ɗin ya ji ta a buɗe. Da sauri ya shiga ciki idanunsa akan Shattu da take bacci. Santala santalan cinyoyinta farare sol a waje. Ya saka hannu ya ɗaka mata duka a cinyarta. Da sauri Shattu ta miƙe tana mutsuka idanunta. Ta ware idonta a kansa, fuska a haɗe ta ce, "Lafiya?" Ya girgiza kai, "Ni ke tambaya lafiya? Ki tashi ki wuce ki yi shirin school kafin in mutsike bakinki. Kuma daga yau ki san yadda za ki dinga tashin kanki ki tafi school. Ba zan juri tashin ki ba." Daga haka ya sa kai ya fice. Tilas Shattu ta miƙe ta shige toilet. Kafin ta yi wankan sai da ta wanke toilet ɗin tas kamar yadda mamma ta ja kunnenta. Ta kuma fito ta koma falo ta gyara duk yadda take son ta gyara. Duk da mamma ta ce za ta sa a samo mata mai aiki. Ta kunna bona turaren wuta, gidan gaba ɗaya ya ɗauki ƙamshi. A kicin ake yin ta don ba abin da ta iya dafa sai indomi. Ita ɗin ma ba wani ƙwarewa ta yi ba. Haka dai ta zauna ta caccaɓa musu indomin. Sai da ta yi ruwa jinkum. Da sauri ta fito ta je ta yi wanka. Ta zura uniform ɗinta sannan ta tashi Dada ta sanar mata ta tafi school. Dada ta zaro ido, "Makaranta kuma? Kai, Allah wadaran naka ya lalace. Jiya a kawo ki gidan miji, yau ki tafi makaranta. Sai ka ce makarantar ganin Annabi." Shatu dai miƙewa ta yi da sauri da fite. Tana jin Dadan na ta mita ita kaɗai.
Turis ta yi a kicin bayan ta buɗe Indomie ɗin, daga ta caɓe kamar me. Haka dole ta fice daga kicin ɗin kamar ta yi kuka saboda bala'in yunwar da take ji. A falo ta gan shi a zaune yana danna waya, sai zabga ƙamshin turaren sa yake. Ta tsaya tana matsar ƙwalla. Jin idanu a kansa ya tabbatar ta shigo falon. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Wuce mu je." Murya na rawa ta ce, "Yunwa fa nake ji." A harziƙe ya ɗago yana kallon ta, sai kuma ya ja tsaki. "Maza ki mayar da ni abinci ki ci." Ya yi tsaki ya fice don dole ta ɗau school bag ɗinta ta bi shi. Suna fitowa main falo ɗin suka tarar da Shahida zaune. Ta ci kwalliyarta cikin lace, fuskar nan ta.